Barka da zuwa Taskar Waliyyai. Kada ka manta ka danna alamar ƙararrawa don samun.
Rasuli wa ila ulil amri minhum. In kuka ji wani abu na tsoro na abubuwa, waye za ku mayarwa? Ku mayar manzon Allah ko ku mayar wa ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbituna muhimmin. To da kuka ji tana wannan zage-zage, ku je ku samu principal na makaranta, principal, ku je ku samu gwamna, ku samu sultan, za a san za a yi maganin ta, a hana ta. Eh, to kawai daga ji kawai shikenan sai ka je ka ɗauki doka a hannunka. Waye koya maka wannan hamajiya? Ya ƙasar mu kuke so ta zama? Wai har wani malami ya zo yana kare wannan abun shani', wai yana kawo hadisai. Yatazayyanuna bil ahadith wal hadith abat an tuzayyanahum. Duk hadisin da ka kawo, in annabi ne sai ce uqtulu fulan, annabi shine sultan. Kun gane? In annabi ya ce a kashe wani, ko ba shine komanda ba? To kaman chief judge ne ya ce a kashe wani, ba za ka misali da shi yara su kama classmate ɗinsu su kashe ba. Kisa sai hukuma. Saboda haka mu bar wannan dabbanci kuma laɓewa da wai son ni wai wani ɗan Najeriya ne zai ce ma yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Eh, mutanen da yaudara fi saghir, ba bambanci wurin yaudara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man gashana, laysa minna, ko laysa minna man gashana. Wane ne man gashana? Laysa me? Laysa minna. Gish ka je kasuwa ka gani, wai su ne suke son annabi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa me rad. Ka je ka duba abubuwan da suke na bid'o'i, wai su ne suke son annabi? Su suke son annabi? Wayan nan su kuma Boko Haram da wayan nan su ɗauko bindiga suna wani aka kashe a Syria. Tura suka kashe wani a Syria, sai suka tattara fakiran Kirista, fakirai 12 a Maiduguri, suka bi suka nuna duniya suna yanka su ɗaɗɗaya, wai suna rama ma wancan. Wannan in ka tambaye su ma ko Siriya ba su sani ba. Wayannan suke son manzon Allah? Saboda ka labe da son manzon Allah ya barna cikin ƙasa, kuma abun har ya zama muna ya taɓa ma tauhidin mu. Son manzon Allah shine mishi ta'a, taimakawa addinin shi, da'awa, kiran mutane zuwa abin nan. In sun cuce ka, wa in tasbiru wa tattaku, Allah ya gaya muna mu yinka hankuri, mu yinka tsoron Allah. Kuma me ana zagin ku domin addinin shi ne, ba domin shi ba, ba domin shi ba ne. Don an ce waddu law tudhinu wa yudhinun. Ko shi manzon Allah lokacin kafurai da yayi mudahana ya yadda da wani abu, ya ce eh, inna shafa'atukum la turja, cewa wayannan gumaka eh kuna iya kuma ceto. Da yayi haka da sun yadda da shi. Kun fahimta? Ashe shi ma ba zatin shi ba ne suke yaki da shi, risalar shi ce suke yaki da ita. Walan tarda anka yahud walan nasara hatta me? Ashe da annabi ya bi hanyar su da sun yame. Ashe ba da azatin annabi suke yaki ba, da me suke yaki? Da risalar shi. To in kana so annabi, risalar zaka so ka tsare ta. Ka tsare risalan? Ba ka tsare ba, za ka zo ana wahibbur rasul. Dan gidan garin ku ne? Dan uwanka ne? Risalar ce ake so a tare. Duk mai son manzon Allah so na gaske zai tsare risalar, domin risalar ce da ita ake yaƙi. Amma da dan ta shi ne, kaga Abu Talib kafiri mushrik, amma yana son shi domin dan uwan shi ne. Amma sauran fa sun ƙi shi dan me? Dan risalar. To hatta maganan son annabi ba mu san son annabi ba. Wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Son Allah sai aka mai da shi zuwa kan son annabi. Shi sa annabi ya ce la tarfa'uni fawqa manzil allazi anzala Allah fi. Kada ku ɗauke ni ku ɗora ni a inda Allah bai ɗora ni ba. Son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai da'a. Wa man yuti ar-rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya mai da'a ya ma Allah da'a.
In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuntum tuhibbuna Allah, in kuna son Allah da gaske, wa za ku bi? Manzon Allah. Hub na Allah ne. Amma ƙasa gaba ɗaya ta zama mushrika, ba mai tauhidi, ba mai kira zuwa tauhidi, an bar mutane cikin jahilci suna yin abin da suke. To kun ga wannan abin muna tsoro layan aka sale na biso, dole mu tsaya mu yi wannan wa'azi a hana wannan, kada wani ya sake ɗaukan doka a kan hannun shi. Wasu suna da wata hujja su ce to ai hukuma ba ta yi. Ba ruwanka hukuma ba ta yi, ba ruwanka hukuma ba ta yi. Laifin ƙin yana hannuwa, yana hannun hukuma. To ita kuma hukumar fa akwai ajiz, ba za ta iya ba. La yukallifu Allahu nafsan, domin wani abu ba za ta iya ba. Kun san mala ya gaya mu lokacin da suka fita suna musuluntar da mutane, ana fita gari ana musulunta. Mala ya gaya mu, ya ce ya gaya Sardauna, ya ce mu ja burki, mu ja me? Mu ja burki, domin abin da ya gani na makircin da ake so a yi. Abin da nake ƙoƙarin cewa a nan, ko aikin alheri kake yi, kana sara kana duba bakin me? Kana duba bakin gatari. Domin ba komai ne zaka iya ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ce badiru bil a'mal fitan, ku yi sauri, ku yi gaggawa, ku yi ayyuka, domin wata fitina in ta zo wannan aikin ba za ka iya ba. Ashe kenan fitina za ta zo wani aikin ba za a iya ba. Ashe ko da hukuma ba ta iya ɗaukan mataki don ba za ta iya ba ne. Don ba za ta iya ba, ita ma la yukallifu Allahu nafsan. Duk wani hakimi Allah zai mai abin da zai iya ne. In yi abin da ba zai iya ba, Allah ba zai, in yi ƙin abin da ba zai iya ba, Allah ba zai kama shi ba. Shi ya sani tsakanin shi da Allah. Na a Zamfara aka yanke hannun Jangebe ko? Duniya kamar me ta tashi, ba sukuni. An yi sake yanka wani hannu domin me? Don mu'arada da shidda ya zama za a iya ba. To la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kai abin da za ka yi a cikin musuluncin ba duka ka ce kai ba, ka yi mastata'tum, fattaqullaha mastata'tum, wallazina amanu wa amilu salihati la yukallifu Allahu nafsan illa me ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Yace wa amilu salihati la nukallifu nafsan illa, duk aikin alheri mastata'tum, i'malu min al'amal ma tastati'una. Duk addini wannan abu ne. Innama taklif bil istita'a. Allah zai muna hisabi ne da abin da za mu iya. Saboda haka mu ɗaukan a kan mu abin da ba za mu iya ba ya kai mu ya halaka mu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lan yushadda ad-dina ahadun illa me, duk wanda ya ɗauki nauyin addini abin da ba zai iya ba, sai addini ya rinja da shi ya ridda. Shi ne khawarij. Allah shirya da mu. Ku yi hankuri na tsaya kan
Yayi daidai. Munasaba ne, ai kwana ma za a yi.
To, masha Allah. Shek.
To, ba shakka wannan zantuka na Dr. Gumi zantuka ne masu bakantawa duk musulmi da mumini rai. Domin ba magana ce ta malamai ba. Wayannan maganganu sun dace da maganganun 'yan tasha. Ba maganar malamai ba ce ba kwata-kwata. Ba ta da alaƙa da malanta ko ba ta da alaƙa da harka ta muminai na ƙwarai. Saboda a cikin wayannan zantuka ina maimaita wa duk mai ji iji. Wallahi da gwamnatin musulunci tana aiki, da shi kansa sai an cire rawaninsa. Wallahi ƙaramin abin da za a yi masa shine ta'aziri, shi dan Gumi.
Na'am.
Dr. Ahmad Gumi ƙaramin abin da za a yi masa shine ta'aziri, in ba ta kai ga kashe shi ba kai tsaye. Saboda waɗannan lafuza da ya faɗa, ni dai waɗanda na iya riƙewa yanzu a cikin wannan lafazi da ya faɗa, na farko magana cewa an yi ijma'i a kashe wannan ijtihadi ne. Ɗazun nan na ja aya, Allah madaukakin sarki ya ce wa man yushaqir rasula min ba'da ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk mutumin da aka yi ijma'i sai zo ya ce shi bai yadda da ijma'in ba, ma'ana ijtihadi ne, ma'ana a gurinsa ijtihadin bai tabbata ba. Shi ne abin da ke nunawa. Wannan ijma'i da aka yi ijtihadi ne. To wannan magana a sa ma ijma'in ne, ba nasi ba ne ba, a sa ma ijma'in ne kadai.
Idan ijma'in ne, yanzu shin a haɗu yanzu kamar da Ibn al-Munzir yake faɗa, da Imam Subki da Ibn Taymiyyah da jagoran su Alƙali Iyad da kuma Ibn al-Munzir, duk sun faɗa cewa ajma ammu ahlul ilmi, duk malaman ilimi sun haɗu akan cewa man sabban nabiyya sallallahu alaihi wasallam yuqtalu. Duk mutumin da ya saki harshe ga manzo Allah kashe shi ake yi, sawa'un kana kafiran aw musliman aw zummiyan aw mu'ahadan, saboda ba a yi masa mu'ahada akan ya saki harshe ga manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan magana ce wadda duk malamai sun haɗa kanta, ba wanda ya saba akan wannan magana. Wasu malaman sun ƙara da kisan da za a yi masa kisa ne na kafirci, domin kafara bisabbihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce a kisa ne na haddi. A nan ne ma aka ce masu kisan haddi suka ce to a ɗauki, idan an kashe shi a ɗauki dukiyarsa a bawa magadansa, domin kisan da aka masa na haddi ne, kuma za abin da shi a makabartar musulmai. Waɗanda suka ce a kisan kafirci za a yi masa, to wannan ba zancen gado, domin la tawarusa bayan ahlul millatayn, ba gado tsakanin ma'abota addinai guda biyu. Saboda haka wannan magana ta sa kwata-kwata babu ƙanshin ilimi a cikin ta kwata-kwata. To wannan gaba ta farko kenan, cewar a sa tunda ya ce ijma'i aka, kuma za mu gaya masa nan ba ijma'i ba ne ba, nassin Allah ne da nassin Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Da nassoshi ma Annabi Muhammadu, ba wai nassi guda ɗaya ba, nassoshi na Alqur'ani da kuma nassoshi da hadisan manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam,
kafin ijma'in malaman da yake magana a kansa. Sannan a cikin maganganun da ya faɗa cewar a ɗauko abu ɗan kaɗan ƙarami wanda wato ƙarami, ma'ana sakin harshe ga Annabi Muhammadu ɗan ƙarami ne kai a gurinka. Abin da sa nake cewa da a ce wannan mutumin gwamnatin musulunci ce, Sarki Zaki, ya tabbata a cikin hadisi lokacin da akwai Maliku ɗan Nuwairata. Maliku ɗan Nuwairata sahabin manzon Allah ne. Lokacin da manzon Allah ya ƙaura, sai da na Abubakar ya halifanci, sai aka tura Khalid ɗan Walidu ya je gurinsa ya karɓo zakka. Da aka ba gurinsa, ka san a lokacin an samu ridda, mutanen Musailama sun bi Musailama, wasu kuma ba su bi shi ba amma sun koma mani iz zakati, ba sa ba da zakka. To da aka zo aka tambaye shi na zakka, ka san su suna cewa a ai tunda Allah ya ce khuz, wato ka karɓi zakka kai mutane addu'a, wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. To ai.